Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda a ƙasar ta Najeriya za ku ji cewa kamfanin wato NNPCL wato ya tabbatar da faɗaɗa wato man bututun man fetur a ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka za a ci gaba da wato haƙar man fetur a wato arewacin Najeriya kamar yadda ake yi a baya. Ƙasar wato Rasha da kuma Ukraine a yanzu haka za su wato faɗaɗa wato yarjejeniyar da take tsakaninsu, wanda yanzu haka shugaba Zelensky ya tabbatar da cewa a shirye yake domin wato tattaunawa da wato Putin gaba da gaba. Da dai sauran wato irin labaran da muke tafe da shi, har da wato farmakan wato 'yan Boko Haram da kuma wato ƙungiyar ISWAP ga wato wasu ƙasashen Afirka. Ga labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Ƙasashen Qatar da Masar sun yi maraba da sanarwar Hamas na amincewa ta saki Ba'amurken nan Edan Alexia mai shekara 21, wanda ta yi garkuwa da shi a kusan kwanaki 600 kenan a zirin Gaza.
The announcement follows direct talks between Hamas and the US administration in recent days.
Wakilin BBC ya ce an cimma hakan ne bayan tattaunawar kai tsaye tsakanin Hamas da gwamnatin Amurka a Qatar, kuma gabanin ziyarar da shugaba Trump zai kai Isra'ila a gobe Talata. Isra'ila dai ta ki amincewa da buƙatar Hamas na tsagaita wuta da musayar fursunoni 59 da take tsare da su, wanda aka yi amanna yawancinsu masu mutu. Shugaba Zelensky na Ukraine ya mai da martani kan tayin da shugaba Vladimir Putin ya yi masa na tattaunawa a Santambul ɗin Turkiyya, inda ya ce a shirye yake su haɗu gaba da gaba.
Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині.
I will be in Turkey this
Mr. Zelensky ne yake cewa zan kasance a Turkiyya a ranar Alhamis mai zuwan nan, kuma zan jira Mr. Putin. A jiya ne dai katsam da Mr. Putin ɗin ya yi tayin hakan tsakanin ƙasashen biyu a ranar Alhamis. Matakin Rasha na zuwa ne daidai da buƙatar da shugabannin Turai suka buƙata na amincewa da tsagaita wuta na kwanaki 30 ko kuma a fuskanci sabbin takunkumai. Al'ummar Philippines na zaɓen tsakiyar wa'adi wanda mummunar gaba da tashin hankali da ke tsakanin shugaban ƙasar Bongbong Marcos da kuma mataimakiyarsa Sara Duterte ya mamaye. Kujera sama da 18,000 ake kaɗa ƙuri'a a kai, amma kuma hankula sun fi karkata ne kan kujeru 12 na majalisar dattijai. Wakilin BBC ya ce shekara da shekaru yawancin fitattun iyalai ne suka kankane siyasar Philippines, duk kuwa da dambarwar cin hanci da rashawar da ake fama da ita. A farkon shekarar nan ne kuma 'yan majalisar dokoki masu goyon bayan Mr. Marcos suka fara shirye-shiryen tsige Mr. Duterte ɗin, to amma kuma sai kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisa sun amince da hakan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Donald Trump ya ce zai rattaba hannu kan dokar shugaban ƙasa da nufin sauƙaƙawa miliyoyin Amurkawa sayan magunguna da likita ya rubuta musu. Ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa kamata ya Amurkawan su samu maganin cikin farashi mai rahusa kamar yadda wasu ƙasashe ke yi. Dokar da ake da amfani da ita dai a yanzu ta baiwa kamfanonin haɗa magunguna na Amurka ƙarfin ikon sai da magunguna yadda suka ga dama, abin da ke sa dubban 'yan ƙasar sayan magani da mugun tsada. Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Najeriya ta ce mutane 23 aka kashe a rikicin da ya barke a jihar Benue da ke ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen da suka yi kisan sun afkawa manoma ne da ke aikin gona ɗauke da makamai.
Tun dai a watan Afrilu ake samun tashin hankali tsakanin Fulani makiyaya da manoma da yawancinsu Kirista ne, yayin da rikicin kabilanci kan albarkatun ƙasa ke ƙara ta'azzara tashin hankali a yankin. Lamarin da ya janyo asarar rayukan ɗaruruwan mutane a jihar Benue da Plateau mai makwabtaka. Wani lamari da ake ganin yana hana manoma zuwa gonaki a daidai lokacin da ake fargabar fuskantar ƙarancin abinci a Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Qatar da Masar sun yi maraba da sanarwar Hamas da ke cewa za ta saki ba Amurken nan na ƙarshe da ke raye cikin sauran mutanen da take garkuwa da su a Gaza mai shekara 21. Matashin ba Amurkan, wanda asalinsa ɗan Isra'ila ne, ya shafe kwanaki kusan 600 a hannun mayaƙan ƙungiyar. Sanarwar kuma na zuwa ne kwana guda gabanin shugaba Trump ya soma rangadi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Qatar da Masar da Amurka na ta ƙoƙarin shiga tsakani a tattaunawar Hamas da Isra'ila. A wata sanarwar haɗin gwiwa, ƙasashen biyu sun ce matashin da za a saka alamar ƙarfafa gwiwa ne a ƙoƙarin komawa teburin tattaunawa. Isra'ila dai ta ƙi amincewa da sharuɗa ko buƙatun Hamas na tsagaita wuta a musayar sauran 'yan ƙasar ta 59 wanda galibin su gawaki ne. Kafin wannan lokaci, wani babban jigo a Hamas ya shaida wa BBC cewa ƙungiyar ta Falastinawa na tattaunawa kai tsaye da jami'an gwamnatin Amurka a Qatar. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce Amurka ce ta sanar da shi batun sakin Alexander. Haka wani babban jigon Falastinawa da ke cikin tattaunawar ya ce Hamas da kyakkyawar niyya za ta saki Alexander gabanin zuwa Donald Trump yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan da safiyar yau Litinin za a sake komawa tattaunawa domin cimma matsayar ƙarshe kan sakin Alexander, wanda za a buƙaci dakatar da ayyukan sojojin Isra'ila na ɗan wani lokaci domin miƙa shi. Shugaba Trump da ke tabbatar da saki matashin a shafinsa na sada zumunta ya ce wannan labari mai daɗi ne da ke ƙarfafa gwiwar tabbatuwar zaman lafiya nan gaba. Alexander mai shekara 21 an haife shi ne a birnin Tel Aviv, sannan ya girma a Amurka. Kuma an garkuwa da shi ne akan iyakar da ta haɗa Isra'ila da Gaza a lokacin harin 7 ga watan Oktoba. Cikin mutane 251 da Hamas ta yi garkuwa da su a wannan lokaci, 59 har yanzu na hannunta, sannan 24 ne kawai ake kyautata zaton na raye. Biyar daga cikinsu kuma na da takardun 'yan ƙasa a Amurka, wanda Alexander shine kaɗai wanda ya rage a raye a cikinsu. A gobe Talata Donald Trump zai isa Gabas ta Tsakiya, kuma Isra'ila ta lashe takobin faɗaɗa ayyukanta na soji kan Hamas muddin aka gagara cimma matsaya da zaran Donald Trump ɗin ya kammala rangadinsa. Kwanaki 70 kenan da Isra'ila ta datse shigar da kayan abinci da magunguna da sauran kayayyakin agaji Gaza. Yanayin da ƙungiyoyin agaji ke cewa ya ta'azzara yunwa da matsalolin jin kai da ka iya haifar da laifukan yaƙi. Akwai dai fatan ziyarar Donald Trump ɗin a Gabas ta Tsakiya ta sauya yanayin da ake ciki tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, hukumomi a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara arewacin ƙasar sun yi ƙarin haske kan harin da 'yan bindiga suka kai tare da sace wasu mata da kashe malami guda a wata makarantar sakandare da ke yankin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin dai sun yi wato ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi Allah wadai da wannan harin tare da yin kira ga hukumomi su ƙara ɗaukar matakan kare jama'a. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari ya faru ne bayan da 'yan bindiga suka fuda katangar makarantar suka shiga a ciki. Kamar yadda Garba Shehu Tsafe, shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, ya sanar mani.
Sun ɓurna katanga sun shigo cikin makarantar nan, sun shiga kwatas ɗin malaman da ke karantarwa a makarantar nan, sun ɗauki mata uku da namiji ɗaya. Namijin ne ya tsaya yana jayayya ba zai tafi ba, suka halbe shi, kuma Allah ya mishi rasuwa. Ba malamai ba ne suka ɗauka, iyalin malaman ne suka ɗauka. Ba su ɗauki malami ba, ba su ɗauki ɗalibi ba. Shi wannan malamin da suka kasa shi ne malami a makarantar wanda ake ce Malam Kabiru.
Kamar yanzu an samu labarin inda suke?
Suna hannun 'yan bindigan. Ɗaya daga cikin wanda aka ɗauki matar shi ya tabbatar mana cewa sun kira shi, sun tabbatar masa cewa suna hannun shi. Alal hakika tun su da na hau karagar mulki, ana magana yanzu wata 7, ba a taɓa shigowa Tsaye ba bisa ga matakin da muka ɗauka, kuma cikin iyawa Allah, Allah ya taimake mu. To jiya sai ga wannan abun ya dawo, wanda muna nan muna iya mu da jami'an tsaro mu tabbatar da cewa menene ke faruwa, ya aka yi.
Shugaban karamar hukumar.
Ta Tsafe ya tabbatar mini da faro wani lamarin na kai hari da yawa kana a garin Kuceri, inda 'yan bindiga suka buɗe wuta kan wata mota tare da ƙwace wayoyi da kuɗin jama'ar da suka harbe jina-jina a cikin jini.
A Kuceri ne suka tare wannan mota ana sallar Juma'a, wanda suka halbe har mutum biyu nan take. Zuwa daren Asabar Allah ya ma biyu daga cikin su rasuwa. Lokacin da abin ya faru a garzaya da su asibiti, na ji labari daga 'yan uwan shi daga Gusau, su ma suka zo suka ɗauke shi aka wuce da shi, an ce mutumin Sokoto ne. Samu labarin da Allah ya musu rasuwa.
A game da wannan hari na Kuceri, wani rabar Malami Ahmed Basakkwace kane ne ga ɗaya daga cikin wanda lamarin ya ritsa da su, ga abin da ya shaida mani.
Suna tafiya ne za su je Kano da shi da wani abokin shi, suka iso wani gari da ake ce Kuceri. Nan bar suka tsaya suka yi sallar Juma'a, sun shiga motoci sai ga bandits ɗin. Allah sai harbi kawai suka fara ji. Aka harbe shi kasan mara shi, bullet ya yi brushin nashi, aka harbe shi kuma ga kafar dama haka. Kafin shi na dama aka harbe shi, bullet ɗin ya fita har ya fashe mishi kafa. Samu labari dai bayan ya an kai su Tsafe, sai muka yi arranging ambulance aka zo da shi Sokoto, aka zo da shi Udu. Tsaya na har 1 a.m. Ƙarshe dai ni wurin 4 a.m. kafin in zo, gaskiya Allah ya mishi cikawa.
Kan wannan lamari na kai hare-hare, Garba Shehu Tsafe, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, ya yi kira kamar haka.
A matsayina na shugaban karamar hukuma, akwai motar su ta APC da ke wanzamai. Ni na sa kuɗin karamar hukuma na tada motar nan, wajen testing ɗin ta tayan ta sun fashi. Har yanzu mun yi kira gare su cewa da Allah kawo tayan na a sa wannan motar da ake ce mai kunkuru. Kusan sati 2 ana shiga na uku, har yanzu an kasa sa motar nan taya. Mu mun sa kuɗi mun gyara ma sojan mota, amma a zo a sa taya.
Ita wannan mota taya ɗaya ce ta lalace koko duka tayoyi?
Taya guda ce ta fashe ta bayanta. Don da na gyara ta an je testing ɗin motar na ranar, wajen testing tayan ta fashe. Kuma nan take na kira headquarters su da ke Gusau nake shaida musu.
Kai hare-hare da yin garkuwa da jama'a domin samun kuɗin fansa na ɗaya daga cikin matsalolin tsaro da suka addabi jihar ta Zamfara baki ɗaya a wannan lokaci. Abdou Halilu, sashen wasannin BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta makwabciyar jihar wato Zamfaran, wato Sokoto kenan, a al'ummar karamar hukumar Isa na ci gaba da tserewa daga mahallansu sakamakon wa'adin da ɗan bindigar nan Bello Turji ya ba su na ficewa daga garuruwansu. Lamarin da al'ummar yankin sun ce Bello Turji na neman karɓe ikon garuruwan yankin, lamarin da ya jefa su cikin tashin hankali, yayin da shugabannin yankin suka nemi gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Al'ummar yankin da abin ya shafa sun ce garuruwan da 'yan bindigar suka kai wa hari tare da ba su wa'adi na barin garin sun hada da Bafarawa da su Duddubu da garin Galadima da Tsulawa, wanda kuma tuni mutanen da suke waɗannan garuruwa suka yi hijira saboda harin da 'yan bindigar suka kai musu. Ga dai abin da ɗaya daga cikin waɗanda suka bar garin yanzu da ke zaune a Isa ya shaida min.
Shi ne bayan hitowar jami'an tsaron, su kuma sai suka shigo garuruwa irin su Rudubu, Bafara, Arume, suna halbe-halbe na kan mai uwa da wabi. To bisa wanga dalili yasa mutanen mu suka watse, wasu suka yi Shinkafi, wasu suka yi nan Isa Local Government. Mutanen Bello Turji ne suna ƙwace abubuwan da adda mutane, duk wani ɗan abu da an gare ka, in kuɗi ne, in abinci ne, ko ma menene za su iya kwacewa.
To kamar akwai mutanen da suka rasa rayukansu?
Eh, akwai waɗanda suka rasa rayukansu irin Aru ne gehen garinmu da mu da annan ne mu waɗanda muka gani da idanunmu na yankin mu na Surdubu da Tsulla da yana zai kai adadin mutum 7 zuwa 8. Mutum wanda suka samu rauni mutum 20.
To amma kamar dama can babu jami'an tsaro ne a yankin ko kuwa?
Gaskiya babu jami'an tsaro a yankin. An sanar da hukuma halin da ake ciki. Su shiga yankin nan kuma yana mai tabbatar ma da har yanzu suna gabacin nan.
Ita ma wata mata da ta ce 'yan bindigar sun halaka mata ɗanta ta ce suna cikin damuwa.
Ɗana wata ne 3 da an yi suka kashe shi. Yanzu haka akwai wasu gawaki can cikin daji, ko ba su samu ba, an ɗayi hakin shinkafa an zuzzuba musu, sun hana ɗauko gawaki. Ya ne muna tada su, wasu duk sun wace, mu san inda suke ba, wurin gudu. Duk an wace ga muna ne, duk da su ɗaya maka sai mu san inda suke ba. Koran mu sun kai mina garin da ya taso bai gari 100 ba, duk yankin nan namu ba kowa. Ba kowa, kora ne suka tafi sun kace sun ba minti 3 da sun kashe kowa ya bar garuruwa ne.
Honorable Habibu Halilu Madoci shine ɗan majalisa mai wakiltar Isa a majalisar dokokin jihar ta Sokoto.
Mun yi magana da su jami'an ƙaramar hukuma domin su tallafa ma 'yan gudun hijira na wannan yanki, har dai waɗanda suka kibita zuwa Shinkafi da waɗanda suka zo nan Isa da sauran ƙauyuka, a taimaka masu da abinci da sauran abubuwa kafin a ga abin da Allah zai yi.
Muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ta kula da irin halin da mutanenmu suke ciki, a kafa mana sansani na dindindin na sojoji waɗanda ba su kasa 500 ba a garin Bafarawa, domin su tsaya can dindindin. Abinda suke buƙata ga wannan yanki shine dukkan su su tashi su bar ƙasar don ta zama mallakinsu.
Jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Kaduna na daga cikin yankunan arewa maso yammacin Najeriya da suka fi fama da matsalar 'yan bindiga da ke satar mutane don neman kuɗin fansa. Amma sai dai duk da nasarar halaka wasu daga cikin manyan 'yan bindigar da hukumomin tsaron ƙasar ke cewa suna yi, har yanzu lamarin sai ƙara ta'azzara yake. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumaɗamin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.